Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, ku ɗebe kayanku, ku kwashe kayanku, ku rufe ɗakinku, ku rufe shagonku, ku rufe kangonku. Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ga Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, duba Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gyara Sule ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sule ɗan gwangwan, ka bari Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan kar ku bar Sule, ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘yan gwangwan. ‘Yan gwangwan kar ku bar Sule, ‘yan gwangwan.
Ga gaskiya da matsala.
To.
Babanmu ta inda ya hau ba ta nan yake sauka ba. Wai ya ce sai ya ɗauke ni daga wajenka kai kai ni wajen AA Sadan. Kuma ni gaskiya ba na so.
Yaro, ka kwantar da hankalinka, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wannan kai ya dame ka, ko har abada muna tare da kai.
A to he yanzu na ji daidai.
Wannan ba wani abu bane.
Amma a ce za a ɗauke ni daga wajenka ai an mun ɓaran ma.
Kai, zamanka a gurin AA Sadan ɗin zai mun rana.
A to hakan nake so ai oga.
Akwai abubuwan da zan sa ka ta ƙarƙashin ƙasa ka rinƙa yi mun.
Daidai kenan.
Kai ya dame ka wannan. Ko ba ka ji?
Dama haka nake so.
To ka kwantar da hankalinka. Kar ka damu. Ka sha kuruminka, duk abin da suka ce ma kar ka bijire musu.
Tashi kenan.
Suna ganin cewa ni ba akan tsari nake ba, ba akan daidai nake ba. To duk wanda ya rena tsayuwar wata ba sai ya hau ya gyara shi ba. Ka je kawai, kar ka damu. Ba matsala, kar ka bijire wa iyayenka ta nan ɓangaren.
Kai, yanzu duk irin wannan abubuwan da kake ka kyauta ka kanka kenan? Eh, ka kyauta a kanka kenan? Ko ka ɗauka in na ɗauki mutum aiki a wurin nan ba na bin diddigin sa, ba na sa lura shi. Duk wanda ka gani a cikin wanda kuke aiki, kowa na san motsin sa. Shaye-shaye a nan gurin.
Gaskiya ni ba na shaye-shaye, sharri aka yi mun.
Tana da baki. Gidanku da sharri. Ƙarya za a yi ba? To abin da nake so ga maka, wallahi tallahi ka kiyaye. Ni a nan ba zan yarda da wannan sakarcin ba. A gurin aiki shaye-shaye, to ba zan yarda da wannan ba. To idan baka tausaya, ai ya kamata a ce kana da hankalin da za ka tausaya mahaifinka, ka tausaya mahaifinka. Eh? A nan gurin yayi za ka min shaye-shaye? To ni ba a min shaye-shaye a nan gurin. Aiki aka kawo kan ɗauke ka, mu muna da tarbiyya. Kar ka ƙara wannan shirin, ka shaidi nake ma.
To shi kenan, insha Allahu ba za a ƙara yi ba.
To. In aka sake yi ba, za ka sha mamaki.
Insha Allahu ba za a sake ba. Akwai 'yan hassada, Alhaji. Ina ƙoƙari, sun ga yadda nake yin ƙoƙari shine suke min hassada, suke ƙoƙarin su raba ni da kai. Shi yasa suke min sharri a wajenka.
To a kai ma ka faɗa da baki. Duk irin ƙoƙarin da zaka idan zaka yi shaye-shaye ya zama babu ba wani zance hasara.
Ai sharri suka yi mun.
Ba ka mai shiru sai na kwaɗa mamari ka shedi da nake ba. In kunne ya ji ciki ya tsira. Ni ba a yi min wannan. Ka san kyamarorin da suke nan gurin? Duk abin da kake ko kana gani cewa sai an gaya min ni ba zan gani ba. Ka san yadda mahaifin yake da daraja a gurina? Kuma kai ba za ka tausaya mahaifiyarka ba? Eh? Saboda haka wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Wallahi in ka sake yi za ka ga bacin rai.
Insha Allah ba za a sake ba.
Eh?
Ba za a sake ba.
Zuwa ne don Allah ka taimaka mana.
To.
Da ɗan abin da za mu samu mu ci da ni da yaran nan. Mai gida babu abin da ike yi sai dai ya tafi yawo kwararo kwararo, loko loko, sako sako. Ba mu da abincin yau bare na gobe.
To wannan wace irin rayuwa ce?
Shi yasa.
Yana fa sana'an nan yana samu. Wallahi da mai tattali ne yanzu da ya buɗe hamshakin waje na mu'amala harkar nan. Muna tara kayan nan kuma muna samu. Kamfani ne da turawa fa ake harkar nan. In mun ɗebi kayan mun sa yara sun kawo mana mun siya. Muna tara kayan mu auna su a kilo kuma mu kai kamfani. Kamfanin nan su kuma suna amfani suna harka da turawa. A ce ma gaba ma yayin abubuwan samun sai a ce larurar rashin yau da gobe. Amma ya za a yi ɗan adam kana samu baka kyautata wa iyalinka ba arziki. Wallahi duk namijin da yake samun abu a rayuwa baya kyautata wa iyalinsa, wallahi ba zai zauna lafiya ba.
Ko shi dai baya yi kullum a haka ne. Sai dai ya riƙa cewa in riƙa yan dabaru kullum a yan dabaru, ni na gaji.
Yaushe dabara za ta yi yanzu?
To shi ne.
Eh, ga mai iyali wace dabara? In dai Allah ya hore ma kana da shi, ka wadata gidanka.
Shi ne ni ma abin da na gani
Iyalinka su sa sutura mai kyau. Iyalinka su ci abinci mai kyau. Iyalinka su kwanta a guri mai kyau, shine arziki. Amma ba banza wanda Allah ya tsine wa irin mutumin da yake da rufin asiri baya wadata iyalinsa. Wallahi ba banza la'ananne kamar wannan.
No, gaskiya abokinka yana da matsala. Shi isa na zo a taimaka mana yadda Allah ya taimake ka.
To, baka riƙe gidanka ba, baka riƙe iyalinka ba. Dole 'ya'yanka su yawo kwararo kwararo. Dole 'ya'yanka su riƙa yawo lungu da sako ana lalata da su. Wallahi ba al'ummar da take haka wallahi irin al'ummar mu.
To,
Kullum a jaje muke.
Amma dan Allah kar ka gaya mai.
Kar ki damu.
Karka ce ma na zo nan.
Wallahi al'ummar mu mun zube. Yaushe za a ga daidai? Ga sakin aure, ga dukan iyali.
Me ma babu.
In an magana a komai a kalawa Allah. Muna sana halinmu ne.
Wallahi to shi
Sai an magana sai a ce wa ai me a kashe ka a ce ai ayi haƙuri, a cuce ka a ce ayi haƙuri, a ci amana a ce ai sai haƙuri. Ba abin da muka sani sai haƙuri. Haƙuri ya ma riga ya zama mana al'ada kuma muna sane.
Yi?
So rayuwa ce wannan. Wallahi duk abin da kika sani muna sani. Shi yasa ba za wahala ba za ta rabu da mu ba. Da jaje ga ba wanda ya kai mu yawan tara yara far uwa fari uwa furintin ɗinsu ake. Sai ga yara sama da 30 a gida kuma ba za ka iya riƙe iyalinka da ka wadata su ba.
Ka ci amanar gwangwan sile, sile ɗan gwangwan, sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan
1000 za ta yi muku?
To, duk abin da ka ba mu ni ba zuwa ne ka dan taimaka min ba. Ko ka bani ba da.
Ga 5,000 kuma duk abin da ya taso miki in Allah ya mu za mu taimaka miki kuma za mu taimako ba wanda za mu yaɗa ba na ganin girman Allah za mu.
An gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Amma kar ka gaya masa.
Yaushe?
Shi ne.
Ina?
Wallahi.
Yaushe?
Kana gaya mai sai ya kore ni har gidanmu.
Kar ki damu.
To.
Duk abin da ya taso miki ki zo.
To.
In ma bana nan ina gida ko mun dare ki zo.
To ba damuwa.
Kar ki ga dare ki zo kawai.
To na gode.
Na'am?
Na gode, na gode.
Ba komai. Ba dole 'ya'yanka su fita yawo ba, ba za ka sayo 'yarka jambaki ba, ba za ka sayo 'yarka sutura ba, ba za ka sayo 'yarka abubuwa na jin daɗin rayuwa ba. Wallahi dole ta yi gantali, dole a ɗauke ta a mota a sai mata shawarma 700.
Daina ɓata harkar gwangwan sile ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana.
Yanzu ke in ban da rashin mutunci, ban da rashin arziki, ban da rashin da godiyar Allah, ki rasa wanda zaki je ki samu ki tara ki gaya masa sai Sule.
Ni fa na je ne gurin abokinka domin in gaya masa na ga haka kuke. In faɗa masa cewar gashi baka ba mu ba.
Shine na je ya taimaka mana da ɗan abin da za mu zo mu ci da ni da 'ya'yan nan. Ba mu kake yi, malam.
Amini na shi ya haife ni har da zaki don wulakanci. Kin mai da iska kenan. Ban iya riƙe gidana ba ko? Shi sa ki yawo kusa fa kusa kike yan uwa kina zuwa kina bara a tsakaninsu.
To mai gida, kullum babu, kullum babu, kullum babu, sai dai ka ce ayi yan dabaru, ayi waye waye. To haka nake yi. To ba dole ne in je ba?
Ran nan ma a sani giyo akan ki.
Me haka?
A sani giyo akan ki an ce.
Ni wai?
Eh, kin ji gurin abokina. Kin ji gurin abokina.
Sani Giwa.
Eh.
Me Sani Giwa?
Kin san mai ƙarya kike, kin sani wallahi.
Ni ban san ko ina ba wallahi mai gida. Kai baka da aiki sai na sharrance sharrance, ni uwar ƴaƴanka kai ta mun sharri.
To in ba za ki iya zama da ni ba, kina neman ki zubarin mun da kima ta da mutunci na a gaban ƴaƴana, in ba za ki iya ba.
Me haka?
Gidanku.
Gidanmu.
Ƙwarai kuwa, to ai nema kike mun wulakanci. Ki dinga yawo kutufa kutufa kina bara tsakanin na, ba zan iya riƙe gidana ba ki saboda wallahi in ba za ki iya ba kawai.
Allah ya shirye ka.
Kuma.
Ni dai Allah ya ɗora min ƙaddara. Allah ya sa in ci jarabawa. Ka.
Yawwa, oga ya ce yana zuwa.
Tam, na gode.
Astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ya akai?
Lafiya? Wallahi ka ban tsoro.
Ai ni kuma ni kika fara bawa tsoro a rayuwata ta duniya. Ba an miki aure ba?
Gaskiya wallahi baba amana. Na kira ka a waya ka ki ɗagawa, na yi maka magana a online kai blocking ɗina.
Kina da hankali kuwa? Kin san abin da kike kuwa? Kina so kuwa ki shiga aljanna? Kina so iyayenki su alfahari da ke a duniya da lahira? To wallahi ba za ki gama lafiya ba. Kuma kin ci amanar aure. Kin ci amanar sirnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin yi aure har kike cewa kin kira ni online ban daga ba, na yi blocking ɗinki. To ai na san kin yi aure. Kuma duk wanda yake so ya gama da duniya lafiya, ya mutu ya samu Allah salin alin, wallahi kada ya shiga hurumin aure. Ai ni bana ɗaya daga cikin mazajen da mata sun yi aure suke kulawa. Da zan ka yanzu, wallahi duk mai kula mata aure baya tsawon rai. Kuma wallahi idan ya tashi mutuwa, mutuwarsa ba za ta yi kyau ba. Wallahi mutum a kukkumbura zai mutu. Sun kana mutuwa, maimakon a jigawarka tana ƙanshi, sai dai a jigawarka tana sum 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 buka. Wallahi tallahi ina gaya miki, kuma abin da nake so in gaya miki, ki ban nan. Ba ke ba ni, no me, no you, as from today.
To yanzu laifi ne, ka san fa ina son ka fa.
Get out my order. Kina so na, kin yi auren, zaki zo kina kula ne saboda rashin mutunci. Wannan da Allah. Ni da nake neman in na mutu in samu macen aljanna a hurul aini. Na zo in zo duniya a banza in koma a banza. Waye zai alfahari da ni ina kula matan aure? In rasa ma macen da zan kula sai mata aure. Ni da nake so in shiga aljannar Firdausi. Ina gaya miki, wallahi ina gaya miki, ni da nake so in shiga aljanna. To ina aljanna ga wanda yake kula matan aure? Wadda ma ba auren bare da ita in ka kula ta, wallahi a lahira sai dai a aura ma mahaukaciya a wuta, mahaukatan wuta za a baka. Wallahi maimakon kana neman mace a aljanna matan hurul aini, sai a jefa ka a cikin wuta hawiya, ko a saka ka a lazza ko sakara, sai a baka mahaukaciyar lazza ko a baka mahaukaciyar hawiya. Ka gani? A sa ka a kabari kuma ga ɗumi. Ya wannan zafin ma na duniya muke ji, ga fanka amma sai ka ji ɗumi. To can wallahi ya ma fi ɗumi abin da za ka ji, sai dai ka ji ka a kabari ka yi sun.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ba gajiya.
Mu gaisa mana.
Ba za a gaisa ɗin ba. Me ya da kuma salamu? Dama kai ne kake sallama da matata?
To menene abun ka burge?
Sallama da matata fa.
To in na yi sallama da matarka, kai ka san ni waye ai.
Eh.
Kuma ni na san waye kai.
Eh.
Ai mu aminan juna ne.
Eh.
Kuma ƴaƴanka ai ƴaƴana ne.
Eh.
Zuwa ne mu gaisa da iyalinka, in muka gaisa kuma in tambayi ƴaƴana.
Eh.
Abin da ya kawo ni kenan.
Kuma sai ka je ka kai magana, kai aika a kira matata. Matata? Ni ne ikilasi da zaka kirawo, ni ne ikilasi da zaka nemo ka ce a ba da a kirawo, in ma me zaka bayar ka bayar, amma ba kai ba ka kira matata ba.
To me wannan kuma?
An gaya ma din. Wannan kwartanci ne, billahi lazi, na rantsi da Allah kwarto ne kai. Wallahi kwarto ne kai. Na rantsi da Allah, ya za ka zo ka kai ci ana sallama da wata.
To ai kyautata ce.
Wata kyautata. Amma wajen matata zaka kyauta. Billahi lazi yan hizo zan kai ofishin hizo zan kai ka wallahi.
To wani abu ne?
To mata aure ka zo ka ce ana sallama da mata aure, ka zo ka kyautata mata, akan me za ka kyautata mata?
Yanzu ko bayan ranka ba zan iya
ba wani to bayan ran nawa zo ne. Ko bayan bannan gurin mace tukuna. Bannan gurin.
Ai bai kamata ba. Mutumin da ya zo zai taimaka.
Bannan gurin a Wallahi tallahi sai ka bannan gurin.
iyalinka.
Bannan gurin.
Wallahi ban da muna mutunci da kai, wallahi baka isa ka samu ba. Na rantse da Allah.
Wallahi sai maka ihun kwarto, billahi allazi la ilaha illa Shikenan ka sani kenan.
Dan dai na keta shari'a ni. Amma wallahi ban da ni na
ka zo ka ce gurin matata.
Wallahi baka isa kai mun Wallahi.
gurin matata. Eh? Ka zo gurin matata. Ka zo gurin matata. Dan kuma ubanka. Kai shagiya. Banza dan iska.
Na zo ne dama akan ajo ɗin nan da za mu yi.
Eh.
To, ina so ka ban kuɗin kitso da ƙunshi da gyaran jiki. Ka san ina son bikin nan in yi kyau sosai, kuma ina so in zo ka min bajinta sosai.
Ba ki da matsala. Amma ni abin da ya bani mamaki, a wannan garjin ranar kika fito? Ai da kin zauna kin turo a karɓan miki, ko ki mun waya in miki sandi na kuɗin ko?
Kuɗi nake so ka bani.
Babu damuwa. Bari in gaya miki wani abu. A shirye nake da ko nawa in kashe miki. Kuma a shirye nake da duk macen da take cikin wannan gidan. Da duk wani wanda zai zo ya nuna kuɗi. In miki abin da ba wanda ya isa. Bari in gaya miki wani abu. Gidanmu ma ba sa cin kuɗi na.
Gaskiya sai sa muka ga kana ƙoƙari
Panadol. Panadol ba na sayo babanmu ta sha. Haka babanmu wallahi abin da zan miki na bauta ba zan wa babanmu ba. Sai dai duk abin da za a faɗa a faɗa a ce ma an shanye ni. Ni dama komai na ba na mata ba ne, daga ina nake mata, ina zani mata, na mata, na mata, sila mata, sila mata mata. Ko ba ku san taken na ba ne. Kamar nawa ne zai sheki yanzu?
Kawai ka bani koma dai nawa ne.
Ki riƙe wannan mu gani.
To baby.
Zuwa kuma abin da hali yayi in an jima kuma sai mu ga me ya kamata a yi miki.
To baby, na To thank you.
Ai ni na san me kike min. Kuma ni ma ni na san me zan yi.
To baby, na gode.
Ba kyakki damu.
Bari mu je.
Sai mun yi magana. Thank you so much. God bless you. Ai duk mutumin da ya ce a rayuwarsa ta duniya ba riƙe, wallahi tallahi ƙarshensa ruwa sai an tauna mar. Dama da ka ga mutum rigarsa duk tana yayyagewa, gashi kuma a haka in ka gan shi da kwarjini na banza. To ai ita ce abacce walgina ita ce. Duk mutumin da ya daka ta mata wallahi sai ya halaka. Tunda na ɗauki wannan ta'adar ai zan gani ƙarshe na ba kyau zai ba. Ƙarshe a zo ana zuba min ruwa ma ina ta ana ka sha ruwa ina ana ai yau ya sha farau farau, ana munna ma na sha farau farau. To ƙarshen ɗan bariki kenan.
Ka ci mutuncin kowa sile, sile ɗan gwangwan, sile ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi.
A masoyin mu maza da mata wanda suka ziyarce mu a cikin wannan gida na Fahimta Global Worldwide. A muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya shigo cikin gidan nan lafiya. Wai idan ka ji ana cewa bari, baka da shi ne. Idan ka ji ana cewa kayi, to magana ta Allah zance ya ƙare. Ai in dai magana ce ta kyauta, ka nemi jama'ar gwangwan ƙarfe baya wani. Sai dai uwan ɗiya ta ji kunya. To yau muke ɗauke da gagarumin biki na ƙanna karrama yarinyar Mai gida Sila Gwangwan, wanda kowa ya sani, Sila Gwangwan ya ba da kyautar babur, Sila Gwangwan ya ba da kyautar mota. To magana ko sutura ba a magana a yanzu, ina da wanda ban ɗinka ba. Sila Gwangwan yana kan hanya zai shigo cikin gidan nan. Yau muke ƙaddamar da baby a cikin gidan nan, za mu yi mata gagarumin biki na karramawa da Sila Gwangwan zai yi wa baby. Ubangiji Allah ya sa Sila Gwangwan ya taimaka wa yarinyar nan, ko ya aure ta ko ya samar mata aikin yi a gwamnati. To Sila Gwangwan jama'a yana kan hanya, Allah ya kawo mana shi lafiya. Amma zan ɗauko mai biki, yarinya baby, kin ya sa maganin haɗa manne. Kai dile da Allah ka bani kiɗan baby baby. Wannan Sila Gwangwan ana kan hanya jama'a, yanzu yanzu nan za ku ga ya bayyana a gidan nan. Na san yanzu an sa waya an kira shi an ce zan sauko da baby, kin ya sa maganin haɗa manne. To ina baby? Hai!
Wasu sun siya nan ne wasu za su faɗi. Wasu sun gani nan ne wasu za su tashi. Ita duniya a nan ne wasu ke ta haushi. Mai martaba cikin mace sai ta yi kishi. A cikin gida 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 muke. Tsakiyar dare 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 muke. Iyande iyande iyande. Iyande iyande iyande. Mai hassada da arziki ba zan riƙe ka ba. Mai tutiyar abun wani ba zai na kansa ba. Mai zagin wani kun ga ba zai kuɓuta ba. Mai tutiyar uban wani ne ban ga nasa ba. Karan bana zoman bana, ai wani ya hauna, sai ku yi dangana, wasu sun ɗau sanduna, ashe dai ai faɗan gaba daidai nasu. Yo, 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 yo. Zani zani ne, zani zani, martabar mu gwangwan zani zani. A in kina da mai gwangwan to akwai kuɗi, ko da bikinki in ya zo za ki sha kiɗi. Wanda duk ya raina gwangwan to ba ni bashi, darajar mutum a gwangwan ta makar adashi. To ina sarakunan gwangwan. To, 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 to. Wata ran ka girka tsaba, wata ran asara, wata ran da sitira, wata ran ko tsirara. In ka ɗauke ta sana'a suka dinga lura. Yau arzikin ciki amma yayi gara. Wasu na ta kuka, wasu na dariya. Allah ka ba mu darajar gwangwan. Allah ka ba mu ni'imar gwangwan. Sila gwangwan ka duba sila gwangwan. Sila gwangwan ka gyara sila gwangwan. Me yasa, me yasa, me yasa? Sila gwangwan. Yau ga ciyaman, eh eh sadan. Me arzikin da ba kura eh sadan. Eh eh sadan gwangwan duka ta kuce. Firezi, Firezi. Firezi uban gwangwan namu ne. Abokin sadan Firezi namu ne. Ogan ɓoye. Mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji Sani Adakawa, Sani Alhaji Sani Adakawa namu ne. Giwa eh eh dan Shafi'u namu. Giwa sannu sannu dan Shafi'u namu. To ka gyara daman ka dan Allah gyara hagunka. Sula ya bata sannan shi Sula mugu ne. Sula gyara kwalarka gyara ɗabi'ar harkar gwangwan. Gwangwan sana'a ce ta Allah ta annabi. Amma Sula kar ka ɓata harkar dan annabi. Allah ba mu rabon cikin gwangwan. Allah.
Ai! Ai, ni ne! Ubangiji Allah ya kawo mana Alai Sula Gwangwan. Allahu akbar. Kaga ƴan gwangwan masu kyauta da hannun hagu dama bata san an bayar ba. Ka ba da kyautar gida, ka ba da kyautar mota, babura ko ba sai an girga ba. Barka da zuwa, barka da zuwa. Yau muke kaddamar da gagarumin bikin yarinyar nan cinyar sa, ma'ana baby, baby ikon Allah. Barka da zuwa, barka da zuwa. Ga Alai Sula Gwangwan nan ya taho, Ubangiji Allah ya kawo shi lafiya. Barka da zuwa alhajin Allah, barka da zuwa alhajin Allah. Ka ga mai kyauta ba dan riya ba.
Kaga mai kyauta ba dan riya ba. Barka da zuwa, kai gidanku kyauta, kai kyauta, kakanka kyauta, kai ma kyauta. To barka da zuwa ga haga jama'a ka.
To, jama'a, salamu alaikum. A daidai wannan lokaci ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma mun gode, mun gode irin kulawa da yabawa da kuka bamu da muka gayyace ku kuka zo wannan guri kuka saurare mu. Mun ji daɗi, ba abin da ya kai ƙauna daɗi. Kuma wannan taro dama da muka shirya, mun shirya don ku ne. Kuma a shirye nake, in dai magana ce aka yi ta ta gwangwan a cikin garin nan, to ba ni da sa'a. Kuma a shirye nake da insha Allah in nuna bajinta, in nuna gwangwan taimun rana, in nuna masu zagin gwangwan ƙarya suke. Kuma duk wanda ya nuna min ƙauna, zan nuna masa ƙauna. Kowane ne shi kuma ya nuna min ƙiyayya, zan nuna masa ƙiyayya. Saboda haka ni a cikin wannan gari, in dai magana ce aka yi ta gwangwan, ba sa'ana. Saboda mu muka fara gwangwan a cikin garin nan tun ana tsintar kwano a kwata a kutuddufi, a je a kai sikeli a auna a bada kuɗi. Muke wannan harka ta gwangwan. Kuma a shirye muke, duk wanda zai zo ya kushe mana sana'anmu ko ya ba mu matsala a cikin sana'anmu, a shirye muke da mu fata-fata da shi kuma mu bi ta kansa. Don haka duk wani wanda yake ji da wani abu, to ni na shirya. Saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hais. Kai kuma Aliyos, da kai da yaranka na ba ku babura guda biyar. Kuma na bayar ba don in yi gori ba, daga baya in zo in ce na bayar kyauta da zobe. Na gode, na gode. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Duk wanda yake ganin ya shirya a nan ɗan gwangwan ɗin ne na gaske, to ya zo mu buga ni da shi, a zo a yi wasan kuɗi. Na gode.
To, wannan yarinyar fa, wannan yarinyar ita kaɗai ya kamata mu ba wa kujera ta zauna, mu ga irin abin da aka shiryo mata, irin arzikin da za ta samu. Godiya muke yi, yallaɓai, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki. Wannan yarinya tana da ƙashin arziki, an ba mu kyautar babura ni da yarana. Godiya muke yi.
A cikin gida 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 muke, tsakiyar dare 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 muke. Iyande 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 iyande. Mai hassada da arziki ba zan rike ka ba, mai tutiyar abun wani ba zai na kansa ba, mai zagin wani kun ga ba zai kuɓuta ba, mai tutiyar uban wani ne ban ga nasa ba. Karan bana zoman bana, ai wani ya hauna, sai ku yi dangana, wasu sun ɗau sanduna, ashe dai ai faɗan gaba daidai nasu. Yo, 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 yo. Zani zani ne, zani zani, martabar mu gwangwan zani zani. A in kina da mai gwangwan to akwai kuɗi, ko da bikin ki in ya zo za ki sha kiɗi. Wanda duk ya raina gwangwan to ba ni bashi, darajar mutum a gwangwan ta makar adashi. To ina sarakunan gwangwan? To, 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 to. Wata ran ka girga tsaba, wata ran asara, wata ran da sitira, wata ran ko tsirara. In ka ɗauke ta sana'a suka dinga lura. Yau arzikin ciki amma yayi gara. Wasu na ta kuka, wasu na dariya. Allah ka ba mu darajar gwangwan. Allah ka ba mu ni'imar gwangwan. Sila gwangwan ka duba sila gwangwan. Sila gwangwan ka gyara sila gwangwan. Me yasa, me yasa, me yasa? Sila gwangwan. Yau ga ciyaman, eh eh sadan. Me arzikin da ba kura, eh sadan. Eh eh sadan, gwangwan duka ta fice. Firezi, Firezi. Firezi uban gwangwan namu ne. Abokin sadan Firezi namu ne. Ogan ɓoye. Mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji Sani Adakawa, Sani Alhaji Sani Adakawa namu ne. Giwa eh eh dan Shafi'u namu. Giwa sannu sannu dan Shafi'u namu. To ka gyara
Godiya muke da ba arziki Alai Sule. Godiya muke da ba arziki Alai Sule Gwangwan. Ta.
Cibiyar Alkausar
A likita, yaron nan da ni na ga jikin nasa kamar wani iri, amma dai ya kake gani?
Akramakallahu, da sauƙi da alhamdulillah. Duk abin da za mu yi mun yi, har yanzu dai jikin da sai godiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma Abba, me zai hana ba za a kai shi irin magungunan nan da ake ta tallatawa a gidajen TV ba na Islamic medicine ɗin nan? Ina ga kamar zai fi, Abba.
Aini ta baki nake a kan shi kowane irin Islamic medicine ba. Ni damuwa ta ita ce yanzu halin da ake ciki, kowane shashasha, kowane sakare sai i fito ice wannan harkar zai yi ta ba da magunguna. Wani bihin ma bai sani duk harkar Islamic tana magana ne akan abin da ya shafi dubbin nabawi. To wani bai san komai ba akan ibada sama akwai gyara, amma sai i fito saboda sakarci sai ci zai zo ya ba mutane maganin da za su sha su warke cututtukan da suke damun su. Menene ya fi cancanta ga mutum da abu ya same ka kana musulmi, ka tafi inda za a baka magani irin na musulunci?
Akramakallah, haka ne, magana ka gaskiya ce. To amma kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kuma ita haja mai kyau ba ta buƙatar talla. Mu daga nan muna tura mutane su je cibiyar Alkausar Islamic Medicine Center, domin ita ce cibiyar da mu kanmu muka yarda da ita. Idan mun yi aiki ba a samu sauƙi ba, idan muka tura mutane can ana shan magani, suna ba da magani ingantattu. To da haka akramakallahu, shawara shine ku je can, in Allah da za a dace.
Cibiyar Alkausar Islamic Medicine.
Ba wayo ba ne ko dabarar mu yake sa muke ba da magani ana sha ana warkewa. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarje mu cibiyar Alkausar wajen nemo itatuwan da Allah ya saka waraka a cikinsu, mu sarrafa su zuwa ingantattun magunguna domin mu taimaka ma al'umma akan cututtukan da suke damun su, musamman ciwon HIV. Mun tabbatar ma da mutane sahihin maganinsa, kuma za a sha a warke da izinin Ubangiji. Mun tanadar muku ƙwararrun ma'aikata da za su duba mutane domin kar mu yi cuta daban magani daban. Mun tanadar muku da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su kai muku saƙonku a cikin awa 24 ko ina kuke a faɗin duniya. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zurot, sabon titin Hausawa, sabuwar Plaza, shago mai namba 1. A jihar Kaduna muna kan titin Bypass, hanyar Abuja, Tirkaniya, layin tashar Namagi, shago mai namba 3, saman bene. Mun gode.
Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, ka ci mutuncin gwangwan. Sule ɗan gwangwan, ga Sule, Sule ɗan gwangwan, kai Sule, Sule ɗan gwangwan. Ku kwashe kayan ku, ku ɗebe kayan ku. Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, ku ɗebe kayan ku, ku kwashe kayan ku, ku rufe ɗakin ku, ku rufe shagon ku, ku rufe kangon ku. Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan, ga Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, duba Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gyara Sule ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sule ɗan gwangwan, ka bari Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan, kar ku bar Sule ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘yan gwangwan. ‘Yan gwangwan, kar ku bar Sule ‘yan gwangwan. Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari Sule. De ina, de ina, de ina, de ina, de ina, de ina Sule. ‘Yan gwangwan ga Sule. ‘Yan gwangwan kai Sule. Sule dena, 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 Sule ɗan gwangwan.